San Annabi Muhammad kawai zan ba wannan sirrin. Yan uwa, ku zo ku ƙara cin arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya sharing ɗin wannan sirrin, Allah ka haɗa shi da abin da yake nema na alkhairi duniya da lahira. Albarkan Muhammadin Rasulullahi, duk wanda ya ɗauki wannan sirrin sai Allah ya biya mai buƙata akan abin da zan faɗa. Wallahi yana yi na yankan shakku ne. A yi sharing dan masoya manzon Allah su ƙaru. Matuƙar akwai hasken imani a zuciyarka, ba za ka kase ma 'yan uwa ahalillahi masoya Annabi Muhammad sharing ba. Wannan shine ƙaiƙai koma kan mashiƙiya ake kiran shi da shi. Tsakanina da Allah, abin da zan faɗa yana yi. Ana rubuta ƙul a'udhu bi rabbin nas da ƙul a'udhu bi rabbil falaq kafa ɗaiɗai, ko a tufa a cikin ruwan rubutu. A ebo wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiyan kowane rana, kowane lokaci, a dake shi ya koma gari, a barbaɗa a ciki, a ba mutum ya sha tsawon kwana 3. Billahi la ilaha illa huwa, duk uban da ya taɓa jifan ka, jifan zai koma masa. Duk uban da yake maka baki, bakin zai koma masa. Duk uban da yake sama idanuwa akan abin da kake, zaka ga ido ya ma wani yawa, yana ta fama da ciwon yatsa. In wannan ya warke, wannan ya kamu. In wannan ya warke, wannan ya kamu. Alfarmar ɗan gata Muhammadin Rasulullahi, ciwon yatsan nan zai koma ma wanda ya sama ido. Wannan shine kaikai koma kan mashekiya. Yana yi. Kuma idan an wa mutum sihiri an rasa yinta za a yi abin nan ya warware, ana warware sihirin, wanda yake maka jefe-jefen yana ƙara mai da abin. Ana warware sihirin yana ƙara mai da abin. Idan mai tashi warware ya tashi warware ma sihirin, ko ya tashi magance maka mayun da suke maka jefe-jefe, dan Annabi Muhammad, in an yi rubutu ko an yi wani abu, in man hayaki ne a ibo wannan haɗa da shi, na rantse da Allah zai ci uwa te ma jefe-jefen. In kasuwanka ce ba tan daɗi, ka rasa komi ke maka ciwo, kana zargin cewa ko akwai sa hannun waɗansu mutane, dan mutuncin Annabi Muhammad, dan uwana, idan za ka sha ruwa, kowane irin ruwa ne, in kai bismillah kai addu'a, dan barbaɗa garin wannan abin kaɗan ka sha da shi. Alfarman Muhammadu Rasulullahi, idan da sa hannu a ciki, uban da ya sa ma hannun abin zai koma mai. Wannan mujarraban ne, ka ai wasa da shi. Dan manzon Allah, ku yi sharing kuma ku ɗora a status, ku tuttura a group group dan yan uwa su ƙaru. Sunan shi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Na ba da saboda hasken goshin Annabi Muhammadu. Duk wanda ya sharing, Ubangiji Allah ka faranta rayuwarsa, shi ma Allah ka turo mai da abubuwa na alkhairai ya ƙaru. Daga almajirin kwalifan fada Jibe, ine ma kowa fatan alkhairi. Akwai abubuwa da yawa wanda na gani a nan, amma insha Allahu da sannu zan ci gaba da bayarwa tun daga mu da rai ba mu mutu ba. Ubangiji Allah ya raya mu a tafarki madaidaici. Kaikai koma kan masheƙiya, nan gona na ci. Insha Allah zan bar shi akan iyakan gonan. Dama a nan na same shi, zan bar shi a nan. Lokacin nan tashi ciran shi zan zo in cira. Abinda zan haɗa da shi daban, zobe ne zan haɗa da shi daban.